Masu kallon mu, muna sake muku maraba da dawowa. Har yanzu muna tare da babban bakonmu a wannan lokaci, Alhaji Bello Idris. Kuma mun kwana inda ya fara yi mana magana akan rubuce-rubucen Shehu Usman Dan Fodiyo, muka ce wannan fanni ne mai zaman kai ne. Ranka daɗe, muna maka barka da dawowa bayan hutun rabin lokaci da muka je.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ranka daɗe, rubuce-rubucen Shehu Usman Dan Fodiyo, ya za a kalle su a matsayin nazari, a kuma matsayin wata gudunmawa gagaruma wadda ɗiya da jikoki suka ci gajiyar ta bayan wucewar wannan yaƙe-yaƙe na Shehu Usman Dan Fodiyo a ƙasar Hausa?
To kamin zuwan Ɗan Fodiyo, gaskiya malamai kamar da nace maka sun zan kamar bokaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Iyakarsu su bauta ma sarakuna, su faɗa ma sarakuna abin da kai musu daɗi.
Na'am. Na'am.
Gaba gare su ana bori, gaba gare su ana tsafi, gaba gare su ana yin duk abubuwan da ba su kamata ba na addini.
Na'am.
Ba su ce komai ba, su tsawata ba, su ce ba a yi ba.
Na'am.
To wannan ya sa malamai suna da rauni ƙwarai da gaske. Amma da Ɗan Fodiyo ya zo, in ka duba farko-farkon rubuce-rubucen da ya yi irin su Usuluddini, irin su Bayanin Wujubul Hijrati, irin su Bayanin Bid'i, a Ihya'us Sunna da sauran littattafai na farko-farko waɗanda ya yi su don wa'azi ga jama'a.
Na'am. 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 Na'am.
To sun yi tasiri ƙwarai da gaske wurin sanya aƙida ta addini ga jama'a.
Na'am.
Kamin zuwan Ɗan Fodiyo babu waɗannan abubuwa.
Na'am. Duk da yake akwai addinin amma babu na'am, a wancan lokaci.
Sannan za ka isko cewa duk da makarantun ne babu. Akwai makarantu ne amma sun yi rauni.
Na'am.
Mallamai ba su rubutu don suna tsoron sarakuna.
Na'am.
Sannan kuma ga lokaci kamin zuwan Ɗan Fodiyo mallamai ba su da mallami bai da daraja ga idon sarakuna saboda sarakuna sun yi shi.
A idon sarakuna.
Sai abin da sun ga dama suka yi, mallamai ba su magana.
Na'am.
Saboda haka gina mallami bai da wani matsayi.
Na'am.
To rubuce-rubucen nan na su Ɗan Fodiyo da ya yi, da shi da ƙane ne Mallam Abdullahi da Muhammadu Bello da sauran muhajiruna da lansar, akwai muhajirun akwai lansar.
Na'am. Akwai lansar. Wato kashi biyu suke.
Muhajirun su ne wanda sun ka taho da tare da Ɗan Fodiyo, sun ka yo hijira sun ka taho tun farkon lokaci.
Na'am. Waccan hijira da aka yi daga Dajjal.
Eh, waccan hijira da an kai. Su kuma lansaru su ne sun ka ba da wuri.
Na'am. Waɗanda an ka iske kenan.
Wanda an kai su kamar irin kama a ce yanzu kamar a ce Sullubawa, kamar a ce Yallaɓa mutanen Yabo, sun ka ba da bagiri ƙasarsu Ɗan Fodiyo ya zauna, kaga sun taimaka mai.
Na'am. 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 Na'am.
To su aka ce ma lansaru.
Su Allah Saru.
To zaka isko cewa dukkan su akwai marubuta. To waɗannan rubuce-rubuce da suka yi gaskiya an ci gajiyarsu.
Na'am.
Sun nuna mutane a sha'ani na addini, sha'ani na ibada, sha'ani na siyasa, sha'ani na ɗibbi, har da ɗibbi ainihin magunguna da kuma sha'ani irin na sciences, kimiyya, sanin rana, hitar rana, faɗuwar rana da duk sauran abubuwa waɗanda suke wai yanzu na waɗannan ilmance-ilmancen sai universities ake yin su.
Na'am. Na'am. Ilimin likitanci. Na'am, kimiyya kenan. Na'am. Na'am.
To za ka isko cewa waɗannan ilmance tun ga wani lokacin suna da su kuma sun yi su kuma sun rubuta su.
Na'am.
To wannan ya yi tasiri ƙwarai ga mutanen wanga zamani.
Na'am. Na'am.
Abu na uku shine ainihin tsaye da adalci.
Na'am.
Ɗan Fodiyo ya yi jihadin nan ba don kai ne ba, ba don ƙabila ta ba kamar wanda suke gani.
Na'am. Na'am.
Wai cewa dole Hillani ya aza Hillani.
Eh, cewa dole Fulani, dole Hillani.
Eh, ai inda ya aza Hillani da yanzu Hillanci annan muna yi.
Eh, ba shakka, amma kuma gashi Hausa muke.
Amma dai amma Hausa muke yi.
Hausa, Hausa muke, ba shakka sosai.
Sannan kuma ma Turanci muke yi munan yanzu Najeriya don Turawa sun ci mu da yaƙi.
Eh, eh, Turanci aka yi.
To shi inda Hillancin shi ka so ai da ya ci kamar yadda Turawa sun ka tilasta mu yanzu muna Turanci.
Turawa sun ci mu da yaƙi. Eh. Eh.
Ai shi ma da sai tilasta jama'a su yi Hillanci.
Eh, ba shakka. Ba shakka. Kamata a samu ana Hillanci.
To kaga kenan sha'ani ne dai na addini.
Eh, ba ƙabilanci ba.
Kuma zaka isko cewa ba Hillani ɗaya sun kai jihadin gaba.
To.
Hausawa sun yi, Nuhawa sun yi, kai Bare-bari sun yi, kai har da Yarbawa sun yi.
Na'am.
Don akwai tutar Ɗan Fodiyo a Ilori ka sani.
Yanzu bayan Ilori, iya akwai ta wajen Malam Alimi Ilori.
To Malam Alimi ai cikin Yarbawa ya yi, sannan kuma Yarbawa sun ka taimaka mai kafa daulat a can.
Ba shakka Yarbawa ne. Ba shakka sosai, ba shakka.
Mallam Dendo, Nuhawa su sun Dendo, Dendo, eh, Bahilla ce ne amma Nuhawa sun ka taimaka mai kafa daula a Nufe.
Mallam Lando, Dendo, na'am, Banuhe ne. Na'am.
Sarkin Bida yanzu jika ne na na yanzu.
Na yanzu.
Za ka isko cewa inda duk tutar Ɗan Fodiyo take ba wai dole ba ne sai Hausawa. Sannan kuma ko cikin Hillanin ai akwai Hillanin da ba su bi Ɗan Fodiyo ba kuma an yaƙe su.
Ba su bi Ɗan Fodiyo ba. Ba shakka sosai. Akwai su.
Saboda haka ya kau batun ƙabilanci babu shi, an dai yi jihadi don Allah.
Na'am.
To yin jihadin nan don Allah da aka yi, to aka tsaye da adalci.
Na'am.
Wannan adalci da an ka tsaisuwa, To shi an musabbabin daular ta kahu kuma ta yi flourishing, ta yaɗu.
Na'am. Na'am.
Don kai ka san inda ba a tsaye da adalci ba, da ba a cewa da nan har Adamawa ƙasar Ɗan Fodiyo ta, da nan har Kamaru ƙasar Ɗan Fodiyo ta, inda babu adalci.
Na'am. Ba a ce. Mm. Adalci ɗaya zai kai su can.
To adalcin da aka tsaisuwa, to ya sa talakawa sun walwala, sun yi ilimi, sun hita daga cikin ƙangin bauta na ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma sun sha'ani na tattalin arziki ga wannan lokacin ya yaɗu.
Ya bunƙasa. Na'am.
Don sha'ani na tattalin arziki ba a mai da mutane bayi ba kawai.
Mm. Kowa na da damar shi, eh, sana'a kuma da amfanin kai nai.
Kowa na da sana'o'i na yi, kuma don amfanin kai ne ba don amfanin basarake ba.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga wannan tsaye da adalcin da aka yi, akwai baturen da ya faɗi cewa
Na'am.
Mr. Bath, ana ce mai Henry Bath, ya zo Sokoto a zamanin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello.
Na'am. Na'am.
Ya rubuta a cikin dari nashi, ya kai Ingila.
Na'am.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Ingila sun ka taho su gani wani irin adalci ne an ka kafa a daula ta Usmaniya saboda Bath da shi da 'yan uwa akwai su da yawa waɗanda sun ka zo.
Tabbata a wannan daula. Sakamakon ita wannan ziyara ta shi Bab. Mm. Na'am. Na'am.
Ya ambaci cewa mace tana iya ɗaukar kwando ko kuma adudu na zinari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kwando na zinari, amma wannan lokacin adudu ake ce mishi.
Mm.
Daga ƙasar Sokoto ta tafi har Adamawa ba tare da an tare ta ba an ƙwace.
Allah.
Daga Kano har Bidda mace na iya ɗaukar kwandon zinari ta tafi cikin daji tana tafiya ba tare da an tare ta ba an amshe, saboda adalcin da akwai ga wannan daula ta Usmaniya.
Saboda adalcin da an ka samu. Na'am.
To kaga wannan tsaye da adalci shine abu na uku wanda mun ka ci gajiya.
Na'am. Mm.
Kuma har bisa yau muna nan muna cin gajiyar shi.
Mm. Babbar gajiya ce, babbar gajiya ce.
To wani abu na huɗu wanda shike shine political,
Na'am.
shine haɗa kan jama'a.
Na'am.
Kamar yadda na ambata, kamin zuwan Ɗan Fodiyo zaka isko cewa Kano na faɗa da Katsina, Katsina na faɗa da Zazzau, don ɗai a ƙara faɗin ƙasa.
Mm. Na'am. Faɗin ƙasa da faɗin mulki.
To amma da zuwan Ɗan Fodiyo shi kaɗai ne ya mai da duk ƙasar Hausa ta zama ƙarƙashin tuta guda.
Mm. Na'am.
Mutumin Kano bai faɗa da mutumin Katsina.
Bashin, mm. Na'am.
Mutumin Katsina yana ganin mutumin Zazzau ɗan uwa ne ne.
Ɗan uwa ne, na'am.
Mutumin Gobir yana ganin mutumin Zamfara ɗan uwa ne ne. To wannan mulki da an kai na Ɗan Fodiyo da yake an sa kowa ƙarƙashin daula guda, to shi kaɗai ya sa wa'annan 'yan uwantaka ta ɗore. Kai har bisa yau mutumin Katsina yana ganin mutumin Gusau ko mutumin Gombe ko mutumin Adamawa ko mutumin Ilori ɗan uwa ne na, ba tare da ya gwadi akwai wannan bambanci ba.
Mm. Mm. Ɗan uwa ne, na'am. Mm. Bai jin cewa bare ne.
Duk da yake an samu mulkin mallaka, an samu canje-canjen zamani, an samu menene, amma duk da haka nan wannan abu, wannan yan uwantaka ta ƙasar Ɗan Fodiyo inda dai an kai jihadin nan, to tana nan har yau.
Na'am. Mm. Tana nan. Mm. Tana duk da an yi jihohi, an yi mi, an yi mi, an yi mi, har yanzu dai.
An yi an balkanizing, an kakkace, an yi mi, an yi mi, duk abin da dai aka yi an yi, babu abin da ba a yi ba.
Eh, an yi komai, an kakkatse. Mm. Har yanzu ana nan tare. Na'am. Na'am.
An ce mulkin sarkin musulmi ya dawo kawai Sokoto, amma har yanzu sarakuna suna ba sarkin musulmi girman nan da suka ba wa'incan kakannin suka ba Ɗan Fodiyo.
Na'am. Na'am. Sosai. Ba shakka.
To wannan abubuwa su ne mun ka ci gajiyar su, kuma su ne har yanzu muna nan muna cin gajiyar su.
Mm. Na'am. To ranka ya daɗe. To ɓangaren tattalin arziki ranka ya daɗe, shi kuma me za a ce mana a kai?
Eh, to ai na faɗa maka tsaye da adalcin da aka yi ya sa ya ba da dama mutane suna nome-nomensu, suna kiwace-kiwace.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Mai kiwo ya tafi kiwon shi ba tare da an shi mai dukiya ba.
Na'am. Na'am.
Mai noma ya je ya noma ne ba tare da an shi mai dukiya ba, saboda adalci ya tsayu.
Na'am.
Masu sana'o'i, ka gane fa jihadin nan ba su Ɗan Fodiyo ɗaya sun ka yi shi ba.
Na'am. Na'am.
A'a, tare suke da masassaƙa, da maƙera, da masu aikin fata, da masu aikin dawaki, da masu duk dai nau'i na sana'o'i da ka sani tare an kai.
Mm. Mm. Duk yawace yawacen da an kai na hijiran nan duk tare, duk tare ake da su, na'am.
To in ba a yi ba maƙera, ina za a samu maƙeran da za su ƙera makamai?
Mm. Kayan yaƙi babu, ba da za a samu.
Sannan ina za a samu manoman da za su noma abinci a ci?
Ba za a samu ba.
Sannan ina za a samu sha'ani na hwatu da sha'ani na sutura? Ina za a samu masaƙa waɗanda za su yi waɗannan? Ai duk nan tare ake da su.
Na'am.
Don shi ne kaga lokacin da an ka kafa birnin Sokoto, an yi abin da ake kira quarters na kowace sana'a.
Na'am. Na'am.
Shi nasa in ka zo birnin Sokoto za ka isko ce akwai maƙera, akwai masassaƙa, akwai inda ake yin harkan taɓare da turame.
Na'am. Eh, haka ne. Eh. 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 Eh, na ji ma wani tsari sai a ce alkammawa, sirdawa, Da ina da ina, Eh, sirrin dawaki.
Sai ka je Inda suke yin sirrin dawaki. To za ka isko duk waɗannan sana'o'i waɗanda ke da amfani ga jama'a, akwai mutane shiya daban guda wanda an ka ɗauka suke yin su.
Eh. Kuma tun wancan zamani.
Tun wancan zamani kuma har wanga zamani.
Na'am.
In ba dai ba da zamani ya kasance wasu abubuwa ya kawo canje-canje ba, amma za ka isko cewa waɗannan al'umma na waɗannan mazamna waɗannan ungun ne suna nan tare da waɗannan sana'o'i.
Ya kawo, canji ba. Madalla. Na'am.
To ka ji tattalin arziki.
Madalla. Madalla ranka ya daɗe. Alhamdulillah. To ranka ya daɗe, idan ba mu manta ba, ɗazu kaɗan ka fara mana bayani akan Shehu Usman Dan Fodio bayan ya dawo Sokoto ya zauna, ya kakkaɓe hannuwansa, abin da ka ambata da suna ritaya daga harkokin mulki da sauransu, ya koma ga sha'anin rubuce-rubuce har aka kai mu ga inda aka ce Allah ya karɓi ransa a shekara ta 1817. To kai kafin a zo ga rasuwar Usman Dan Fodio, da mun bar shi a birnin Sokoto, yanzu mu ɗan koma kaɗan, me ya faru a wannan zama nashi na Sokoto? Ya rashin lafiyarsa ta kasance, ko kawai dai wajen yaƙi ne, ko me ya aka yi har ya bar duniya da kuma abin da ya biyo baya?
To malaman tarihi sun ambaci cewa yana gidan shi ya samu masassara a wannan shekarar.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma kamar yadda na ce maka, mutane da yawa da nesa da kusa suna zuwa Sokoto, suna kawo ziyara inda Ɗan Fodiyo.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda bayan ma sun karɓi tuta, to kowace shekara sukan kawo abin da ake ce ma bai'a.
Na'am. Na'am.
Suna zuwa suna sabunta tun waccan bai'a wadda tun waccan bai'a wadda an kai ta gudu faru.
Na'am. Na'am. Mubaya'a su waccan ta farko wadda an kai gindin iccen faru. Na'am.
To sarakunan nan jikoki ɗiyansu da jikokinsu sukan zo su sabunta wannan bai'a.
Duk shekara sai an zo an sabanta. Na'am. Na'am.
Kai har yau magana da ake yi, za ka isko cewa jikokin waɗannan mutane sukan zo nan Sokoto kowace sallah inda sarkin musulmi domin su jaddada wannan bai'a.
Na'am. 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 To amma su sun san da cewa tajdidi ne suke yi, sun san da cewa suna sabanta waccan ne.
Mutanen Adama, eh ƙwarai, sun san cewa jaddada bai'a ne ai ga sarkin musulmi.
Na'am.
Dama ai sarkin musulmi aka wa bai'a.
Ba su ɗauki abun kawai matsayin ziyara ba ta eh.
A'a, a'a, ziyara Ɗan Fodiyo da kuma yi mai bai, ai ziyara shi mai bai'a ne.
Na'am. Na'am.
Tunda har yanzu akwai sarkin musulmi wanda ya gade shi.
Ba shakka sosai. Ba shakka sosai. Na'am.
To wannan abu ya yi tasiri ƙwarai da gaske.
Na'am.
To ana nan lokaci Mallam Sambo limamin masallaci shi ya yi mai sallah.
Na'am. Na'am.
Sannan Mallam Shehun Nuri wanda yake jikokinsu ke sarauta a gari ga can kusa ga Ɗunɗaye, shi kuma shi ne ya yi mai wanka, Mallam Shehun Nuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da ya mai wanka, Mallam Sambo sai ya mai sallah, sai aka rufe shi a nan wannan wurin ɗakin matar shi, babban matar shi wadda ake kira Aishatu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kuma ka gani har wa yau ya sake yin kama da wani abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi, aka rufe shi a ɗakin matar shi Sayyidatuna Aishatu a birnin Madina.
Da. Ba shakka sosai. Mm. Aisha. Sunan matan ma ya zo ɗaya.
Kuma kaga ko sunan matan kuma ya yi kama.
Da bin eh. Sunan matan ya zo ɗaya.
Abubuwa dai da yawa waɗanda sun kai kama.
Na'am.
To wannan za ka gano cewa eh lalle wannan jihadi da aka yi da wannan jaddada addini da aka yi ba a yi shi don son rai ba.
Na'am. Na'am.
An yi shi don Allah, an yi shi don jama'a. Ga yanan muna cin gaje shi.
Na'am.
Ga yanan da ni da kai da duk waɗanda annan muna ganin kan mu abin nan, abin nan.
Da kowa duk wanda annan. Ba shakka sosai.
Saɓani inda ba a yi jihadin nan ba.
Na'am.
Eh. To da aka yi, da aka yi bayan rasuwar shi, aka yi abin da aka yi mai jana'iza a nan.
Turan kaɗai me biyo bayan kuma rasuwar shi. Na'am. Na'am.
To sai mutane kuma suka yi jama'a suka yi bai'a ga ɗan shi Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a matsayin Amirul Muminina.
Mm. Na'am. Tun nan inda aka rufe shi?
A'a, ba tun inda aka yi shi, an ɗan samu ko da kwana 2 ne.
Daga baya. Na'am. Mm. Na'am.
Eh, sannan aka yi mai bai'a a nan Sokoto.
A ina aka yi bai'a mai ranka daɗe? A wani gida?
To a nan gidan an ambaci cewa akwai gidan Sambo ɗan Ashafa.
Na'am.
A nan aka yi. Haka wasu suka ambata.
Na'am. Na'am.
Wasu kuma sun ambaci a'a, a dai nan kan wuri aka yi wannan bai'a ɗin.
Na'am.
To wannan dai saɓani ne na malaman tarihi.
Saɓanin malaman tarihi. Na'am.
Eh, saɓani na malaman tarihi bai da wani muhimmanci.
Na'am. Eh, na'am.
Amma dai Sarkin Musulmi Muhammadu Bello shi aka naɗa ya gade shi tun sannan kuma aka ci gaba da yin sarauta har zuwa yau.
Eh. Mm. Shi aka yi mubaya'a. Eh. Na'am. Na'am.
A yau muna da Alhaji Muhammadu Sa'adu Abubakar na uku wanda ke shi ne sarkin musulmi na 20 daga Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodio zakkuwa yau.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan dai shine takaitaccen bayani.
Sarkin musulmi 20 aka yi.
Amma akwai
Na'am. Na'am.
ɗan interregnum da aka samu na zuwan Turawa.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda na ɗan ambata maku, a lokacin da Turawa suka zo, kamin su zo a matsayin masu mulkin mallaka, to sun zo masu yawon buɗe ido domin su yi study, su bincike ƙasa, su ga yadda ƙasa, leƙen asiri.
Na'am. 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 Su ga ƙasa na. Wato kamar leƙen asiri kenan? Na'am.
Su ga yadda ƙasa take, su kai rahoto can Ingila wurin shugabanninsu.
Na'am.
Kuma sarakunan Ingila ga wannan lokacin suna neman inda za su yi kasuwanci, suna neman al'ummomi inda za su bautar da jama'a, suna neman al'ummomi inda za su samu kayan gona ko kuma kayan raw materials ko ɗanyun kaya waɗanda ake sarrafawa.
Na'am. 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 Mm. Eh. Mm. Don su kai masana'antunsu kenan, na'am.
To shine suka baza suka baza ainihin masana ilimin jirgin ruwa.
Na'am. Na'am.
Suna shigowa jirgin ruwa daga Ingila su taho nan ƙasashen namu, su shigo cikin ƙasa, su yi rubuce-rubuce, su mai da musu da rahoto.
Na'am. Na'am.
To wannan rahoto da suka yi shekaru suna yi, to shi ya ba da dama lokacin da za su yi mulkin mallaka sai suka taho tare da sojoji.
Na'am. Mm. Na'am. Saboda sun riga sun san halin da ake ciki.
Sun riga sun san halin da ƙasa take ciki, sannan kuma nan sarauta ta yi rauni.
Na'am. Mm. Ga wannan lokaci.
An kai lokacin da sarautu sun yi rauni, sarakuna kusan akwai rauni wanda ya shiga.
Mm. Saboda me ranka ya daɗe?
Eh to akwai yanayi na ƙasa, akwai yanayi shi kanshi na addini, akwai yanayi na malamai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya kasance malamai sun yi rauni ga sha'ani na addini, al'umma ta zama ta yi rauni.
Na'am.
Saboda haka kowa ma na iya zuwa ya yaƙe ta kuma ya ci ta da yaƙi.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan ya ba da dama ga Turawa suka shigo wannan ƙasa a wajajen 1890 da wasu abubuwa.
Na'am.
Suka soma cin ƙasaisan Sokoto kamar irin su Nufe, irin su Adamawa, irin su Gombe.
Na'am. Na'am. Mm.
Su Turawan suka zo nan suka zauna suka rinƙa cin waɗannan ƙasaisan.
Ƙasashen daular Usmaniyya kenan.
Har sarkin musulmi ga wannan lokacin ya rubuta musu takarda cewa addinin su da addini ne ba ɗaya suke ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka su nasara ne, shi kuma musulmi ne.
Wai sarkin musulmi ranka ya daɗe?
Sarkin musulmi Abdulrahman, sarkin musulmi na 10.
Na'am. Na'am.
Har aka zo sarkin musulmi na 11, shi ma ya ambatar da waɗannan abubuwa, ya yi ta wasiƙu tsakani ne da su na cewa su tashi su bar mai ƙasa ta yi.
Na'am. Na'am.
To ta sarkin musulmi na 12 wanda ake kira Ɗahiru na farko, shi kuma yana nan Sakkwato, ya ga dai abin baya yi, su kuma Turawan ya yi ta musu takarda na cewa su bar mai ƙasa ta yi, ba su bari ba, suka ci gaba da cin ƙasaisai.
Na'am. Na'am.
To wannan ya ba da dama ƙwarai da gaske su Turawa suka shigo, suka zo hannan Sakkwato bayan sun ci Kano 1902, suka taso da sojojin suka zo nan Giginya, wani wuri da ake ce ma Giginya.
Na'am. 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 Na'am.
Giginya yanzu nan ake yin football, ana yin wasan ƙwallo a wurin.
Na'am.
A nan ne a baraden yaƙi na Sokoto suka fito a ƙarƙashin jagorancin sarki musulmi Aɗɗahiru,
Na'am. Na'am.
Aɗɗahirun Ahmadu.
Mm.
Sannan kuma su kuma Turawa a ƙarƙashin jagorancin Lord Lugard, wanda ke shine gwamna. Ingila ta naɗa shi a matsayin gwamna.
Na'am. Na'am.
Yana Lokoja yake ɗauko sojoji, ya turo sojoji cikin ƙasa domin dai a baiwa
Mm. Mm.
Ingila mulki.
Na'am.
To suka zo bayan sun ci garuruwan ƙarƙashin daular Usmaniya a 1903 watan March.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai aka gwabza yaƙi mai tsanani a nan Sokoto, wanda ake ce ma yaƙin Giginya.
Mm.
To wannan yaƙin Giginya ya faru a watan March, 15 ga watan March 1903, an ka ci Sokoto da yaƙi.
Na'am.
Sannan kuma su kansu Turawan da sojojin da suka zo da su da manya-manyan bindigogin da suka zo da su, to akwai waɗanda aka karɓe kuma aka kashe wasu daga cikin Turawan.
Na'am.
A yanzu haka za ka iya cewa akwai kabarin Turawa da ake kira Clapperton, wanda ke nan a cikin Sokoto, nan wajen Sokoto, a wurin wata makaranta da ake kira Muhammad Bankano.
Mm. Na'am. Na'am. Shi ma kashe shi aka yi ranka ya daɗe ko mutuwa yayi?
A shi Clapperton, shi ai Clapperton ya zo tun zamanin Muhammadu Bello ya zo.
Eh. Na'am.
Eh, saboda haka ba wanga zamani na Ɗahiru ya zo ba.
Ba, eh, ba lokaci yaƙi ya zo ba shi.
Ba lokacin wanga yaƙi, shi tun wancan, tun sadda daula na da ƙarfinta ya zo.
Na'am. Mm. Eh, tana da ƙarfi, saboda haka sai dai eh ba maganar yaƙi.
Saboda haka babu batun yaƙi da shi. Amma su Attahiru ga wannan lokacin kaga akwai wannan raunin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi yasa Turawan shi dai Major Wilcox da wani ake ce Major Marsh, to su ne suka yi attacking ɗin Sokoto kuma suka ci Sokoto.
Mm. Mm.
To amma sarkin musulmi shi kuma a matsayi ne na musulmi ya ƙi yadda da Turawa, ko kuma in ce Nasara sun ci ƙasa ta yi.
Mm. Na'am.
Saboda haka sai ya ƙudurci ya yi hijira har wa yau. Irin waccan hijira wadda ake yi tsakanin daga ƙasar kahirci zuwa ƙasar musulunci.
Mm. Mm.
Saboda haka ya ƙuduri ya yi hijira ya bi hanyar Makka.
Domin a tsira da addini. Eh. Na'am. Na'am.
Kuma haka ya faru daga watan March har zuwa watan July.
Na'am.
Sarkin musulmi Aɗɗahiru shine sarkin musulmi, kuma ya ci gaba da tafiya tare da jama'a Duk inda ya tafi tare da jama'a su bi shi har inda aka kai a wani gari da ake kira Bormi.
Bormi, na'am.
Bormi yanzu tana cikin jihar Gombe a Najeriya.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma a nan ne aka sake wani yaƙi tsakanin shi rundunar sarkin musulmi Attahiru da rundunar Turawa dai har wa yau.
Bi ne suka yi kenan da hijira.
Bi ne suka yi.
Na'am.
Obviously ba za su naɗa wani sarkin musulmi sai sun bi wancan sarkin musulmi.
Dole.
Sun ga iyakar shi.
Eh, sun ga iyaka tai.
To wannan ya faru a watan Julai na 1903.
Na'am. Na'am.
Kuma aka yi wannan yaƙi a Burmi.
Na'am.
Aka kashe sarkin musulmi, aka kashe limamin sarkin musulmi, aka kashe mabiyansu da dama. Sannan ku su kansu Turawa, waɗannan manya-manyan Turawan kamar Major Wilcox da Major Marsh, su ma an kashe su a wannan Yanzu idan ka je za ka akwai kabarin sarkin musulmi wancan gefen da mabiyan shi, sannan kuma akwai kabarin Major MC Marsh, shi kuma na Turawa a wani gefen.
A wurin. Shi ma an kashe shi.
Shi ma an kashe shi. Don a wannan yaƙin aka kashe na Burmi. To wannan ya faru kamar yadda na ce maka a 1903, kuma bai hana su jama'an musulmi suka ci gaba da tafiya, domin sun ƙudurci za su tafi har Makka. Suka ci gaba da tafiya.
Duk da an kashe mun sarkin musulmi da wasu, bai sa sun ka fasa tafiya ba.
Da aka sarkin musulmi, an naɗa wani, ai an naɗa wani, an naɗa wani a can.
Nan take.
An naɗa wani a nan take, ɗan shi. Wani ake kira Muhammadu Bello Mai Wurno.
Mai Wurno,
Amma su kuma Turawa sun dawo nan Sokoto sun naɗa shi kuma sarkin musulmi wanda zai zauna nan Sokoto.
Na'am. Tunda sun riga sun kashe wancan.
Tunda su an zo a zauna lafiya. An zo an biɗi a zauna lafiya, an yi yarjejeniya ta cewa ba za a taɓa addini ba, ba za a taɓa siyasa ba, ba za a taɓa menene, illa dai a sarkin musulmi yanzu duk abin da zai yi Turawa za su yi da sauransu, tunda an riga an ci ƙasa.
Na'am.
Amma su can waɗanda suka ci gaba da hijira ɗin, ai sun ci gaba da hijira a ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bello Mai Wurno, ɗan sarkin musulmi Attahiru.
Mai Wurno, na'am. Na'am.
To suka ci gaba da hijira har inda suka kai wani gari da ake kira Shehu Talha. Shehu Talha yanzu tana cikin jamhuriyar Sudan.
Na'am.
Sudan Republic. Sannan suka je suka kafa garinsu da ake kira Mai Wurno.
Mai Wurno, na'am.
A wannan suna nashi na Mai Wurno, sai suka ci gaba da ce mai Mai Wurno.
Suka ce Mai Wurno.
To a wannan wurin a wajen Nil, kogin Nil. Kogin Nil ya raba ainihin Shehu Talha da Mai Wurno.
Da Mai Wurno.
Eh, Blue Nile.
Blue Nile, na'am.
Blue Nile, don Nile ɗin daman biyu ne, akwai Blue Nile, akwai White Nile.
Na'am.
To a wannan wurin suka kafa wannan garin suka zauna, kuma har yanzu zuri'a suke sarauta sarkin musulmi a wannan wurin, a Mai Wurno.
Kuma da sunan sarkin Na'am.
Da sunan sarkin musulmi. Sannan kuma da sunan sarkin musulmi yakan zo nan inda 'yan uwa ne akai akai, shi wanda a can yakan zo inda nan 'yan uwa ne wanga sarkin musulmi na nan Sakkwato domin ya kawo bai'a tai, ya kawo zumunta tai, ya kawo kuma ainihin sada zumunci wanda a tsakanin wannan gidan da wancan gidan, tunda duk gida guda ne.
Har yau. Da wancan Na'am.
To wannan dai shine a taƙaice bayani. Wannan kuma ya faru a wajajen a watan Julai na 1903. Turawa suka zo suka ci gaba da sarauta bayan sun naɗa sarkin musulmi, suka rarraba ƙasa, suka ba kowane basarake ya zama shine independent na ƙasar shi.
Na'am.
A ƙarƙashin abin da ake ba ƙarƙashin sarkin musulmi ba, abin da suke kira province, wato lardi lardi.
Ba ƙarƙashin sarkin musulmi ba. Lardi lardi.
Suka yi lardi lardi, wanda yake lardi lardi nan aka naɗa gwamna.
Na'am.
Ƙarƙashin gwamna akwai abin da ake kira kwamishinan lardi. Shi kwamishinan lardin nan kuma ƙarƙashi ne akwai DO DO.
Na'am.
A ƙarƙashin DO DO akwai ADO ADO. Sannan kuma aka ci gaba da mulkin da ake kira mulkin mallaka, wato Colonial administration.
A wannan lokaci.
To an ci gaba da colonial administration har inda Allah ya kai mu 1960, inda aka sake
Mulkin mallaka. Ranka da kafin mu kai 1960, Bahaushe ya ji an ce mulkin mallaka, zai so ya san me ake nufi da mulkin mallaka. Ya abin yake?
Eh, wato abin da an mulkin mallaka za ka Tsari ne na Ingila.
Wani tsari ne? Na'am.
Ita shi sarkin Ingila, don wani lokacin sarkin Ingila sarki ne ga Ingila, ba sarauniya ba ce.
Ba sarauniya ba ce.
Eh, don sarauniya daga baya ne ta gadi sarki, ta gadi ubanta. Wato sarkin Ingila in ya izo
Doka ko
in ya izo umarni, za a yi abin da ake kira proclamations.
Na'am. Na'am.
Idan aka yi wannan umarni, za a yi tsarin mulki na cewa waɗanga garuruwan da mun ci, tunda sun ci garuruwan nan, Sun ci Afirka, sun ci duk masarautun ne Afirka, ba Sokoto Ba dole Usmaniya ɗaya an ci ba.
Na'am. Sun riga sun ci da yaƙi. kawai ba.
An ci Oyo, an ci Benin, an ci duk Ashanti Empire, duk Ghana da Mali da ina ko ina.
Duk sun faɗi.
Nasara sun riga sun ci ƙasa.
Na'am.
Saboda haka za su aiko da Ainihin wakilansu waɗanda za su zo nan su yi mulkin jama'a. To wannan mulkin da suka yi ma jama'a, Turawa, ƙwarai ko, ƙwarai ko, Turawa jan fata.
Turawa kenan. Na'am. Jan fata Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. Amma su kuma jan fata ɗin ba za su yi mulki su kaɗai ba.
Dole sai sun haɗa hannu da 'yan gida.
Dole sai sun sa mutane makarantar boko, sun yi karatu domin su ba su muƙammai waɗanda za su riƙa su taimaka musu ga wannan mulki ɗin.
Ok to. Na'am.
To shi ake kira mulkin mallaka. Wato ana mulkin jama'a ba direct shi sarki ka mulki ba.
Mm, mm.
Shi kanshi sarkin mulkin shi ake yi. Don duk abin da ya yi sai a kai sai ya ba kwamishina, kwamishina ya ba gwamna.
Mm. A kaikaice kenan ake mulki. Eh. Mm.
To wannan gwamna shi a wakilin sarkin Ingila a wannan wuri.
Shi kuma.
To shi ake ce mulkin mallaka.
Mm.
Wato na naɗa ka ka je ka yi mulki, duk abin da ka yi can, amma a kawo mini ni nan ni zan da miyan baki na an kai wannan mulkin.
Mm. Mm. Da miyan bakina. Eh, kuma ƙila ba abin da zai yi sai abin da sarki ya ce.
To wannan dai shine a taƙaice mulkin mallaka.
Na'am, na'am. To sai 1966 ɗin kai eh, 1960.
To yayi an yi wannan mulkin na Najeriya har aka zo wajajen 1900, shi Lugard da ya ci Sokoto, ai ba Sokoto ɗaya ya ci ba, ya ci kusan Northern Nigeria baki ɗaya ya ci, ya rarraba ƙasar ta, kuma shi ke mulki a Lokoja.
Eh. Na'am. Baki ɗaya. Eh, tunda eh. Mm. Na'am.
Da farko yana mulkin a Lokoja, daga baya sai aka taso daga Lokoja aka dawo wani gari ake kira Kaduna.
Mm. Wagga ta yanzu?
To da aka suka zauna Kaduna tana yanzu ƙwarai.
Mm. Na'am.
To nan gwamna ya dawo ya zauna tare da 'yan majalisar shi.
Na'am.
Aka yi tsare-tsaren mulki.
Na'am.
Aka yi majalisar sarakuna, aka yi majalisar dokoki, aka yi majalisu iri-iri, sannan kuma aka yi ministoci.
Mm.
A taƙaice ana nan ana nan har aka zo aka yi siyasoshi.
Na'am.
Siyasoshin nan su ne domin su nemo mana 'yancin kai.
Su kuma.
Su kuma aka samu irin su Azikiwe, su Ahmadu Bello, su Tafawa Balewa, su Awolowo, su kuma su ne ake kira 'yan neman 'yanci.
Mm. Eh. Neman 'yanci. To su eh, eh.
Jihohin Arewa da akwai tun na Turawan.
Su ɗannan siyasosi mu ne muka ƙaga su koko da hawaye Turawan ne suka abin to eh.
Da ƙwarai da gaske, a mu ne muka ƙaga su. Mu ne muka ƙaga su amma da sa ido na Turawa.
Da sa Turawa. Har yanzu dai kenan muna ƙarƙashin su.
Eh. Eh, to da sa ido na Turawa, amma kuma su ke can ake zuwa Ingila a yi abin da ake cewa constitutional talks.
To eh, a yi meeting. Na'am, haka ne.
Wato tsarin mulkin duk da an kai mana can Ingila aka zuwa a yi shi.
Can Ingila, wato har yanzu dai ana nan hannun Turawa.
Har yanzu ana nan hannun Turawa.
To ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai. Lokaci ya kawo jiki, amma in Allah ya so zaman mu na wani sati za mu tashi akan maganar siyasa gadan-gadan, za mu shiga in Allah ya so ya yarda.
To masha Allah. To masha Allah. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Masu kallon mu, muna sanar da ku cewa mun kawo ƙarshen wannan zama na wannan mako tare da Alhaji Bello Idris, wanda ya tattauna mana akan Daular Usmaniya. Kuma in Allah ya so ya yarda, zaman mu na gaba za mu ci gaba inda muka kwana akan maganar siyasoshi da kuma gwagwarmayar da aka yi ta neman 'yancin Arewa da kuma Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum, kullu amin wa antum bi khair.
Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko Japan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kan mutuncin ayyukan gargajiya.